Amanna, sai muka yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji Allah, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka wato ainihin kankare mana kurakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, sannan kuma ka karɓi rayuwarmu tare da mutanen kirki waɗanda ka musu rabo, waɗanda ka sa su cikin masu samun rabo a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Wayannan masu samun rabon su ne ulaika alladhina nama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai Allah ya ce zalikal fadlu min Allah. Kaga wayannan su ne asalin masu samun rabo kenan, an amta alaihim kenan, wanda Allah madaukakin sarki ya ni'ima a gare su. Malam ya ce wa kama fi hadisi al-thalatha, kamar yadda ya zo a hadisin mutum uku ɗin nan, hadisin mutum uku alladhi in tabaqat alaihim as-sakhra, wanda wato ainihin dutse ya zo rufe kofan mene kogo da suka shiga, fasaddat alaihim babal ghar, kofan wato ainihin kogo ya rufe da su, falam yastati'u al-khuruj, ba samu daman fita ba, fatawassalu ila Allah, sai suka yi tawassuli da Allah, bi salihi a'malihim, da kyawun ayyukansu, fa farraja Allahu anhum, sai Allah ya yaye musu, fa kharaju yamshuna, suka fita suna tafiya. Abin da ya faru tsakanin wayannan mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, hadisin Bukhari da Muslim, da ya ce in talaka salasatu rahatin mimman kana qablakum, wasu mutum uku cikin waɗanda suka gabace ku sun kama hanya sun tafi, an hatta sun fita wato ainihin wucin gadi ko kuma sun tafi nema irin yadda suka saba, hatta awu almabita ila gharin, har sai da suka zo suka shiga cikin wani kogo domin kwanciya. Fadakhalu, sai suka shige shi, fanhadarat sakharatan min aljabal, saboda haka sai wani dutse ya gangaro, sai ya zo rufe bakin wannan kogo. Fasaddat alaihimul ghar, kofan wannan kogo sai ya rufe. Faqalu, sai suka ce innahu la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi sali a'malikum. Suka ce babu abin da zai tseratar da ku daga cikin wannan kogo bisa ku rufe wanda yayi, face sai dai ku yi roki Allah da kyawun ayyukanku. Faqala rajulun minhum, sai wani daga cikin su ya ce Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, ya Allah, na kasance ina da iyaye guda biyu, tsofaffi ne kuma manya ne, sun riga sun girma. Wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan, ya ce na kasance duk abin da na nemo bana gabatuwa wajen cin sa ko in kai ma iyalai na, face sai idan na ba su sun ci tukunna. Fana abi fi talabi shay'in yawman, wata rana sai na yi nesa wajen nema, ban dawo da wuri ba. Falam uri alaihima hatta nama, ban kawo musu abincin su ma, na zo na samu sun yi bacci. Wa karaitu an ugubika qablahuma ahlan aw malan, sai na kyamaci in tafi in je wannan abin da na zo da shi in fara ciyar da iyalai na ko kuma in ba ma wani, face dole sai na jira sun ci tukunna. Yace falabistu wal qadahu ala yadayya, na zauna sun yi bacci, ga kuma kokon nan na abin da na kawo musu na abinci a hannuna, ban tashe su ba, antaziru istiqazihima, ina jiran wato ainihin tashin su, hatta barak alfajr, har sai da wato ainihin alfijir yake to. Ina zaune ina jira iyaye na su farka tukunna kafin in ba su, saboda gudun kar ya tashe su, saboda biyayya. Fastai kaza, suka farka, fa shariba gabuka kuma suka tashi suka sha wannan abin sha da na kawo musu. Sai ya ce Allahumma in kuntu fa'altu dhalika, ya Allah, in na aikata ka ne ibtiga a wajhika, domin neman yardanka, fa farrij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, ya Allah, ka yaye mana abin da muke ciki na wannan damuwa, ya Allah, ka kauda wannan dutse mu fita. Fanfarajat shay'an, sai dutsen nan sai karkace kaɗan, la yastati'una al-khuruj, amma ba za su iya fita ba, ba za su iya fita ba. Saboda haka qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa qala al-akharu, ɗaya daga cikin su da masu uku ne, ɗaya daga cikin su sai ya ce Allahumma kanat li bintu ammin, ya Allah, ni kuma ya ce wa ya ne wa ya ce wata budurwa ce ya ga baffana, kana ahabban nasi ilayya, ya ce ta kasance tana ɗaya daga cikin matan da nafi so a gare ni. Fa aradtu an nafsiha, wato ainihin famtana'at minni hatta alammat biha sanatun min as-sinin, ya ce ya nemi wato ainihin yayi fasikanci da ita taki, har sai da wani lokaci damuwa ya kai mata daga cikin wato ainihin damuwa ya kai makura na talauci ya kai mata a wata shekara. Saboda haka sai ta zo zuwa wajensa, faja'atni fa ataituha 20 wa 100 dinar, ta zo wajena, ya ce sai na bata wato ainihin dinari 120, wa ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, Akan cewa da ta ba da kayinta, yayi fasikanci da ita kenan. Fa fa'alat, hatta yadda, hatta iza qaddartu alaiha qalat, ya ce har sai da ya samu dama na fasikanci da ita, sai ta ce: "La uhillu laka an tafudda al khatama illa bi haqqi." Tace masa baya halatta a gare ka ka saka zobe a cikin yatsan da ba hakkinka ba ne ba. Yace wannan abun yasa ya ji tsoron Allah. Yace fansaraftu anha, ya ce sai na ƙyale ta da dukiyar nan ta tafi, na batta. Wa hiya ahabbun nasi ilayya, tattarar cewa yana son ta. Yace wa taraktu zahaba alladhi a'taytuha, na batta da zinare da dukiyar da na bata. Yace Allahumma, ya Allah, in kuntu fa'altu ibtiga'a wajhik, ya Allah, idan na aikata wannan domin neman yardanka ne, fafuruj anna, ya Allah, ka buɗe mana ƙofa, ma nahnu fihi, mu samu hanya akan abin da muke ciki. Fanfarajat as-sakhra, sai ƙofar nan ya sake buduwa, ghaira annahum la yastati'una al-khuruj, sai dai ba za su iya fita ba. Kaji yanda ake mene, ake tawassuli da kyakkyawan aiki. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, wa qala salisu, mutun na uku sai ya zo, sai ya ce: Ya Allah, ni kuma abin da ya faru, ya ce wani mutum ne na ba su aiki, mutane ne na ebo su a matsayin su na ma'aikata, na ba su aiki, suka mun aiki, na biya su, sai mutum ɗaya tafiya bar kuɗin sa. Da ya tafiya bar kuɗin sa, me zai faru? Sai na ɗauki wannan kuɗi, sai na je na saya masa akuya. Na sai akuya na zo na ajiye ta, ta ci gaba da hayayyafa, ta yi garke bayan garke. Kawai wata rana ina zaune, kawai wannan mutumin faja'ani ba'da hinin, kawai sai ya zo mun bayan wani lokaci, bayan shekaru, ya ce mun: Ya aba Abdullah, ya Abdullah, ya ce mun: Ya kai bawan Allah, addi ilayya ajari, na taba maka aiki, ya ce ɗauki kuɗi naka bani. Wa qultu lahu, nace masa: kullu ma tara min ajrika min al-ibli wal baqari wal ganami war raqiq. Yace duk abin da kake gani fa a nan, ya kai shi garke, garken nan akuyan nan ta haifar da me? Ta ba da garken awaki, ta ba da na shanu, ta ba da na raƙuma. Yace ka tattara wa'annan duka naka ne. Fakala, ya ce masa: Ya Abdullah, ya ce ya kai bawan Allah, la tasta'zi'u bi, bana bukatan da Allah izgili, kuɗi na kawai nake so ka bani dan tafi. Fa qultu, ya ce nace masa: inni la asta'zi'u bika, ba izgili nake maka ba, wallahi dukiyanka ne. Lokacin da ka tafi ka bar kuɗinka, na ɗauka na sayi wannan, kuma ita ta haifar da mene? Da wa'annan garke na shanu, garke na raƙuma, garke na me? Na awaki. Yace fa akhazahu kullahu, ya ɗauki ya tattara wa'annan tumakai gaba ɗaya, fastaqahu, ya kaɗa su, falam yatruk minhu shay'an, bai bar komi ba, bai kyauta ba. Eh mana malam, ko ba kama malam Aminu? Eh, to ya kake jin kai ne? Za ka ce masa ɗan dakata da saken dama gwada ka nake yi, sai ka irgo iya kuɗinsa ko? Ya tattara kuɗin nan, ya tattara, yana ji yana kallon sa, ya ebi raƙuman nan, babu maganan ina ladan kiwo ba wannan, ko akuya ɗaya bai bar masa ba. Ya tattara su, ya kaɗa su, ya tafi da su. Ya ce ya Ubangiji Allah, Allahumma, ya ce Allahumma fa in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika, ya Allah, idan na aikata ka na bashi ne don neman yardanka, ban nemi komi ba, na bari saboda kai, fafuruj anna ma nahnu fihi, ya Allah, ka yaye mu mana damuwan da muke ciki, ka buɗe mana ƙofa. Famfarajatis sakhratu, kawai wannan dutse sai ta mene? Kawai sai ta kauci. Fa kharaju yamshuna, duk suka fita suna tafiya. Wannan yake tabbatar maka da Allah Allah ne, kuma Allah na nan sosai ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Saboda haka to wannan labarin shine maganan da wane da Sheikh bin Baz ya kawo a nan wajen, ya ce kama fi hadisi salasati alladhina intabaqat alaihim as-sakhra, hadisin labarin mutum uku wanda dutse ya zo rufe bakin kogo da suka shiga. Kaji yanda Allah ya musu mafita saboda mene? Ayyukan su na alkhairi. Saboda haka kai ma in ka shiga damuwa, ka taɓa samun kanka ka taimaki wani, tsakaninka da Allah kai, ka shiga damuwa, la malja wa la malja minka illa ila Allah, to kai tawassuli da wannan aikin alkhairin, kai tawassuli da wannan aikin alkhairin, Allah madaukakin sarki na kusa kuma zai karɓi addu'anka insha Allah. To shine malam yake fada, yake cewa wannan yana nan. Fa kharaju yamshuna, suka fita suna tafiya. Annau salis, Nau'i na uku, at-tawassul ila Allah ta'ala bi tauhidihi. Kayi tawassuli da Allah a matsayinka na bawan Allah mai kadaita Allah. Kayi tawassuli da Allah da tauhidinka. Ana tawassuli da Allah da tauhidi. Ina ba ta an gane. Kama tawassala Yunusa alaihi salam, kama yadda Annabi Yunus ya tawassuli da Allah yayin da ya shiga cikin mene? Cikin kifi. Allah ya ce fanada fi zulumati. Saboda ka sai ya kira. Waye ya kira? Ya kira ya Allah madaukakin sarki. Annabi Yunus ya kira Allah fi zulumati, a cikin mene? Yana cikin kifi. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan babu tsimi babu dabara, tsarki ya tabbata ga Allah. Ya roki Allah madaukakin sarki, Allah ya masa mafita. To ya halatta in ka shiga damuwa, ka tura da kuɗin kayanka, ana so a maka kantawayi, an zo ba kuɗi ba kaya, kai kana sama kana reto, to sai ka daga hannu ka roki Allah madaukakin sarki, ka ce ya Ubangiji Allah, wannan kuɗi da halal na neme su, ya Allah, ya Allah na kyautata wa mahaifiyata, ya Allah na kai ta aikin haji, ya Allah na gyara mata ɗakinta, ya Allah ka kwatar min hakkina, ya Allah. Kaga ikon Allah. Ina fata an gane. To wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan nau'i ya halatta kayi tawassuli da kadaita Allah madaukakin sarki da kai. Annau'ur rabi, nau'i na huɗu na tawassuli, at-tawassul ila Allah ta'ala bi izhari ad-da'fi wal hajati wal iftiqar. Shine kayi tawassuli da Allah madaukakin sarki wajen bi izhari da'fi, wajen bayyana rauninka. Ba za ka iya ba ya Allah, ba zan iya ba ya Allah, na gaza, ya Allah ka kawo mun doki. Kaga yadda Allah madaukakin sarki zai kawo ma. Wal hajati, da kuma nuna buƙatar ka zuwa ga Allah. Wal iftiqar, da nuna talautuwarka zuwa ga Allah, ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukaki. Kama qala Ayyub, kamar yadda Ayyub alaihi salam ya fada, ya ce anni massaniyad durru, ya Allah babu shakka cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi kyawun mai jin kai cikin masu jin kai. Ya Ubangiji Allah, kai ne mafi kyawun jin kan masu jin kai. Ya Allah, duk wani mai jin kai a bayan ka yake. Kaga ya mika lamarinsa zuwa ga Allah, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, ya kai ƙara zuwa wajen wa? Zuwa wajen Allah madaukakin sarki. Wannan nau'i na tawassuli yana nan, shi ma ana yin sa, ya halatta kai, ya halatta. An-naw'ul khamis, nau'i na biyar na tawassuli da ya halatta kai, at-tawassul ila Allah bi du'a'i salihin al-ahya, shine kai tawassuli da addu'an bayin Allah amma rayayyu. Ina ba ta an gane. Rayayyu fa, rayayyu fa. Yawa, banda shehun da ya zamo mushe. Bayan shehu ya zamo mushe, ba a ne ba a tawassuli da shi. Ina ba ta an gane. Wannan kenan. Kama kana sahaba, kamar yadda sahabbai ridwanullahi alaihim, idza ajdabu, idan suka samu fari, talabu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sukan nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a. Ayyadu Allah lahum, ya roƙa musu Allah, saboda shi ya fi su kusa da Allah. An gane? Ko maji daɗi ne a wajen Allah. Walamma tuwfiya, lokacin da Annabi ya rasu, babu wani sahabin Annabi da ya taba zuwa jikin kabarin Annabi ya ce ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Babu. Saboda shirka ne. An gane wannan? Wannan kenan. Saru yatlubuna min ammihi al-Abbas. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai suka koma wajen baffansa al-Abbas radiyallahu anhum, Allah ya kara masa yadda, fayad'u lahum, sai su sa shi a gaba ya musu addu'a. Me yasa suke sa shi a gaba ya musu addu'a? Suna sa shi a gaba ya musu addu'a saboda shi baffan Annabi ne, kuma sahabi ne na Annabi. Suna kyautata masa zato, alaƙarsa da Annabi da yiwuwar ya sa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'a. Ba fa shi ne zai sa Allah ya abun ba, a'a, ka tantance, a'a, shi mutumin kirki ne, musulmi ne, kuma jinin Annabi ne.
Bawan Allah ne na ƙwarai. Ina ba ta an gane. To wannan ya halatta, shine ce fayadu'uwa, wato ainihin fayadu'u lahum, sai ya mene? Sai ya musu addu'a. Wannan nau'in ya halatta a musulunci, ya halatta, amma shari'ata ya zama wanda za a sa a gaba yayi addu'an ya zama rayayye ne. Ce ya Ubangiji Allah, inni zalamtu nafsi, babu shakka na zalunci kaina, faghfirli, ya Allah ka gafarta mu. To mutum yayi itirafi da mene? Da laifinsa. In kai itirafi da laifinka, to Allah madaukakin sarki na mene? Yana yafe maka. To ya halatta a yayin wannan lokacin mutum yayi tawassuli da ya yadda da laifinsa, yana neman yafiya a wajen Allah, to Allah madaukakin sarki na yafe masa. Wannan tawassulin su ne kalan tawassulin da suka inganta a musulunci. Ina fata an gane. Wannan ingantattu ne a musulunci. To alqismu sani, kaso na biyu, shine tawassul ghairu mashru'in, tawassuli wanda bai halatta ba musulunci. Tawassulin da musulunci bai yarda da shi ba, duk wanda ka gana yi mushriki ne. Yawa. Wa huwa tawassul bima ada al anwa al madhkura, shine tawassuli da wayannan nau'uka wayanda guda shida ya zama mutum bai yi da su ba wanda muka ambata, ya kauce musu. Fi tawassuli, a yayin tawassulin sa al mashru' irin ta shari'a, ka tawassuli bi talabi du'a'i, kamar mutum ya nemi tawassuli akan ya nemi ayi masa addu'a, wa shafa'ati, da neman ceto, min al amwati, amma daga wajen matattu. Yazo ya faɗi jikin mene? Jikin kabarin shehu. Wannan shirka ne, wannan kuma haramun ne kai tsaye. Wa tawassuli bi jahin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, da tawassuli da matsayin annabi, shine aljah, matsayin annabi. Ba a yin tawassuli da matsayin annabi bayan rasuwansa. An gane? Sallallahu alaihi wasallam. Wa ya hana shi? Ya hana. Wannan kenan. Wa tawassulu bi zatil makhluqin aw haqqihim, ko kuma kayi tawassuli da zatin wasu bayin Allah halittattu, aw haqqihim, ko haƙƙinsu, ko ya roki mamacin, la yajuzu, bai halatta ba. Li'anna al-mayyit la yaqdiru ala du'a, domin shi ma mamaci ba shi da ikon ya maka mene? Ya maka addu'a. In tad'uhum la yasma'u du'a'ahum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Saboda haka shi ma ba shi da ikon me? Ya roƙa maka wani abu, ba shi da iko. Kama kana yaqdiru alayhi fil hayati, kamar yadda ada a raye yake da iko, in ya mutu shikenan. Idza mata Ibnu Adam in qata amaluhu, yana mutuwa aikin sa ya tsaya, shikenan. An gane? Wa talabu shafa'ati, da neman ceto, min al amwati, daga wajen matattu, la yajuzu, wannan ma bai halatta ba, saboda babu wanda ya isa ya cece ka, manzal ladzi yashu indahu illa bi iznihi. Yace liana Umar bin Khattab radiyallahu an, domin Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, da Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhum, wa man bi hadaratihima min as-sahaba, da waɗanda suke tare da su daga cikin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, lahum bi ihsan, wanda suka biyo bayan su, lamma ajdabu, lokacin da aka samu fari, istasqau, sun nemi wato ainihin baffan annabi ya musu addu'a na neman ruwa, wa tawassalu, sai suka yi tawassuli, wastashfa'u, suka nemi wato ainihin ya nema musu mai ceto, biman kana hayyan, amma sun yi da wanda yake rayi, kal Abbas, kamar Abbas bin Abdul Muttalib. Wannan hadisi ne wanda yake mutane da yawa sun san shi. Wa ka Yazid ibn al-Aswad, da Yazid ibn al-Aswad. Yazid ibn al-Aswad ba sahabi ba ne, tabi'i ne, kamar da Ibn Asakir ya kawo labarin sa. Waye wanda ya nemi wato ainihin yayi musu addu'a cikin sahabban annabi? A ringa kuna bincike a cikin tauhidi da tafan tauhidi koko. Yazid bin al-Aswad tabi'i ne. Akwai cikin sahabban annabi da ya sa shi gaba, kamar yadda Umar ya sa Abbas yayi addu'a. Waye wannan sahabin da ya sa Yazid din? A kai, haba, kar ku bani kunya mana. Eh, wani sahabi ne? Malam Yushewu.
Eh, wani sahabi ne? Eh, shiru kenan. Ina malaman majalisin suke? Eh, Malam Sirajo, baka leko ba? Na'am. Ittaqillah malam. Yazid bin al-Aswad tabi'i ne, shi ba sahabi ba ne. Sahabin da ya sa shi yayi addu'a shine Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan hawan jinin yan Shi'a ne. Ka san baka taba jin dan Shi'a mai suna Muawiya, saboda sunan yafi ƙarfin sa, yafi ƙarfin tsohon sa. Shine Muawiya bin Abi Sufyan a Damascus, akwai wani lokaci da aka yi fari, sai ya sa Yazid ibn al-Aswad, ya sa shi a gaba, ya ce yayi musu addu'a su ce amin, kamar yadda Umar bin Khattab ya sawa Abbas bin Abdul Muttalib yayi addu'a su ce amin. Dan mene? Dan Allah madaukakin sarki ya ba su ruwa. Shi Yazid bin al-Aswad bawan Allah ne, mutumin kirki ne sosai, mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, mutum ne mai taka tsantsan da cin haramu. Ina fata an gane. To shine sai Muawiya bin Abi Sufyan ya tura shi gaba. Ibn Asakir ya kawo a cikin wato ainihin bayanan da yayi cewa sai ya tura shi a gaba akan cewa yayi addu'a su yi tawassuli da ayyukansa na ƙwarai, Allah ya ba su ruwa. Kuma aka wayi gari Allah madaukakin sarki a lokacin Allah ya saukar da ruwa a wannan ranan, mutane da kyar suka koma gida, wanda an jima an kwana biyu ana ta addu'a, kuma a wancan lokacin Allah ya jarabci mutane ba samu ruwan ba, sai ranan da Yazid ibn al-Aswad din yayi mene? Yayi addu'a din. Ina fata an gane. To shine malam yake ba da labari a nan wajen. Ina fata an gane. Yawa, shine cewa ka Yazid ibn al-Aswad, kaman abin da ya faru tsakanin Muawiya da wane? Da Yazid ibn al-Aswad. Abin da ya faru tsakanin Umar da wane? Da Abbas ibn Abdul Muttalib. An fahimci wannan? Yace walam yatawassalu walam yastashfi'u walam yastasqu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Basu yi tawassuli ba, ba su nemi agaji ba, ba su nemi shayarwan annabi ba sallallahu alaihi wasallama. La inda kabari, kuma sun san kabarinsa, amma ba su je jikin kabarin ba. Saboda mene? Bayan annabi ya rasu, a je jikin kabarinsa za a nemi wani abu, haramun ne, shirka ne. An gane wannan? Wala inda ghairihi, aka ba su je wajen waninsa ba. Bal adalu ila al badal, sun tafi ne zuwa ga canji a cikin waɗanda suke rayi, kal Abbas, kamar yadda ya faru da Abbas, wa ka Yazid, da kuma abin da ya faru da Yazid. Wa qarqala Umar radiyallahu anhu, Umar Allah ya kara masa yadda ya faɗa, ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fataskina. Yace ya Allah, hakika mun kasance muna yin tawassuli da annabinmu a lokacin da yake raye, sai ka shayar da mu. Wa inna natawassalu bi ammi nabiyina, to gashi yau muna yin tawassuli da wani? Da baffan annabinmu, faskina, ya Allah ka shayar da mu. Faja'alu hadha badalan min dalika, sai ya sanya wato ainihin baffan annabi a matsayin addu'ansa, a matsayin addu'an wa? Annabi. Kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa, ya shayar da su ruwa a wannan lokaci din. An gane? Shine malai ce lamma ta'azzara an yatawassalu bihi alal wajhi al-mashru'i alladhi kanu yaf'alunahu. A wannan lokacin ba su ɗauki uzuri na su yi tawassuli da annabi ba sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa, saboda wannan shari'a bata yadda da shi ba. An gane wannan? Yace wa qad kana min al-mumkini ay ya'tu ila qabrihi, kuma ai za su iya zuwa jikin kabarinsa, fa yatawassaluna bi, su yi tawassuli da shi, ya'ani law kana jaizan, da hakan ya halatta. Fatarkuhum lidhalika, saboda haka barin su akan haka, dalilun ala adami jawazi tawassul bil amwat. Wannan yana nuni akan cewa bai halatta a yi tawassuli da mamatattu ba, aw talabi du'a'i, ko a nemi su wato ainihin su amshi wani addu'a, wa shafa'ati, ko ceto, minhum, daga gare su, wa hum amwatun, alalin sun rasu. Walau kana talabu du'a'i minhu wal istishfa'u bihi hayyan wa mayyitan sawa, da ya kasance neman addu'a da neman wato ainihin ceto na annabi yana raye da ya mutu da kuma bayan ya rasu duk ɗaya ne, lam ya adilu anhu ila ghairihi, da ba su koma zuwa waninsa ba a wannan lokaci din. Mimman huwa dunahu, sai su ajiye annabin su je wajen waninsa ba, da wajen annabin kai tsaye da su ji. Kamar yadda lokacin yana raye sun nemi yayi, to haka bayan mutuwansa da ya halatta da za su ji, amma bai halatta ba. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan kai tsaye bai halatta ba.
At-tawassul bi jahin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, tawassuli da matsayin annabi, ghairu wato ainihin aubi wato aubi jahi, okay, tawassuli bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam, tawassuli da matsayin annabi, au bi jahi ghairihi, ko da matsayin waninsa, la yajuzu, bi halatta ba. Hadisi alladhi fihi, saboda ka hadisin da ya zo iza sa'altumullaha, wai ana cewa wai idan za ku roki Allah, fas'aluhu bi jahi, to ku roke shi da matsayina, fa inna jahi inda Allahi azimun, domin matsayina a wajen Allah mai girma ne. Hadisun makzubun, hadisin ƙarya ne. Ina fata an gane, bai halatta, bai inganta ba, la min qaribin wala min ba'idin. Laysa fi shay'in min kutubil muslimin, baya cikin littattafan musulmai, allati yu'tamadu alaiha, wanda ake kafa dalili da shi. Wala zakarahu ahadun min ahli ilmi bil hadisi, babu wani malami cikin malaman hadisi da ya ishara kan ingancin wannan hadisin. Wa ma dama la yasihu, to dai da yake hadisin bai inganta ba, to saboda haka la yasihu fihi dalilun, baya halatta kafa dalili da shi. Fa huwa la yajuzu, saboda haka bai halatta ba. Li'anna al-ibadata la tusbitu illa bi dalilin sarihin, domin ibada baya halatta sai da dalili wanda yake ingantacce. At-tawassul bi zawatil makhluqin la yajuzu, yin tawassuli da jikin halittu wannan ma bai halatta ba. Li'annahu in kanat al-ba'u lil qasami, domin idan ka rantse ne da jikin dan adam, fa huwa iksamun bihi ala Allah ta'ala, ya zama na ka rantse da jikin dan adam ka kyala Allah, to me hikima a cikin haka? Wa iza kana al-iqsamu bil makhluqi ala al makhluqi la yajuzu, idan kuma ya zamo ka rantse ne da jikin dan adam akan dan adam, wannan bai halatta ba, saboda shirme ne shi ma, me zai ƙara armashi wa rantsuwanka? Babu. Sadaka huwa shirkun, shirka ne kawai, kama fil hadisi, kamar yadda ya zo hadisi. Fa kaifa bil iqsami bil makhluqi ala al khaliqi jalla wa ala. Idan to kuma sannan in rantsuwa da dan adam da dan adam bai halatta ba, to yaya kuma yake a matsayin kai rantsuwa da dan adam a matsayin Allah? Kaga shiriritan yayi yawa. Me zai ƙari Allah da shi dan ka saka dan adam a cikin rantsuwansa? Babu abin da zai karu da shi sai shirme kawai. Saboda haka wa in kanatil ba'u, ya ce idan kuma ba'un din na rantsuwan nan lissababiyya, ka kawo ta ne a matsayin sababin dan adam ya zame maka hamzatul wasli ko ya zama ma protocol da zai karasa da kai. Wallahu subhanahu wataala lam yaj'al as-su'ala bil makhluqi sababan lil ijaba. Allah bai sanya wani dan adam sababin roƙonsa shine sababin da zai sa ya amsa ma addu'anka ba. Walam yashra'hu li ibadihi, kuma bai shar'anta wannan wa bayinsa ba. Saboda haka ka gane kawai, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah, in za ka yi rantsuwa ka rantse da Allah kawai. Wallahi tallahi billahi su ne mene? Huruful qasam. Wannan kenan. At-tawassul bi haqqil makhluqi la yajuzu li amrayni. Tawassuli da haƙƙin wato ainihin halittu baya halatta saboda al'amari guda biyu. Abu na farko, anna Allah subhanahu la yajibu alayhi haqqun li ahadin. Shi Allah madaukakin sarki la yajibu alayhi haqqun li ahadin, babu wani mutum da ya isa ya wajabta masa haƙƙinsa a kansa. Allah ba masa dole. Wa inma huwa alladhi yatafaddalu subhanahu ala al-makhluqi, bal shine wanda yake ɗaukaka akan bayinsa. Kama qala ta'ala, kamar yadda ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kamar yadda Allah ya ce wajibi ne akan mu taimaki mu'minai. Ko da wannan magana da Allah ya faɗa akan cewa wajibi ne akan mu mu taimaki mu'minai, ba yana gwada wai bayin su suke yi wa Allah tilas ba. A'a, ba su isa ba. A'a, Allah madaukakin sarki ni'imarsa ce take da yalwa. Fa kaunul muti, kasancewan mai biyayya, yastahiqul jaza, ya cancanci a saka masa, huwa istihqaqu fadlin wa in'amin. Wannan hakki ce ta falala da kuma ni'ima na Allah. Eh, Allah ya ce zai kyautata maka, ya ce zai saka aljanna, amma an ka dubi aikin da kai duka, shekara nawa kai a nan duniya? Mukaddara kai shekara 200, sai ka zo ka mutu. Duk da ma ba shekara 100 ma ke ba, kaddari shi kai shekara 200. Allah ya zo ya ɗauki aljanna ya baka, shekara dubu nawa za a yi aljanna? A shin aikinka ne Allah ya saka maka da shi, ko Allah ya baka ne kawai a matsayin nima gare shi? Ka zo ne ka yi aiki a nan shekara 80, ka mutu. A iya kawai zaman kabari, kwanciyan kabari kawai ka shekara 800. Ya ka ce aikin shekara 70 zai baka gujirin shekara 800. Kana gan ba ni'ima zaka sha ni? In ba falalan Allah zaka ƙetare?
To wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki kenan, ashe hatta wannan da yake bayarwa, ni'ima da falalansa ne yake yalwata mana. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka malam yake cewa walaysa huwa istihqaq muqabala, ba wai Allah na ba da wannan hakkin a matsayin wai head to head ba ne, kai kaza a biya ka ba, kamar yadda kake aikin gwamnati ba. Ka je kai aiki an sai lokacin ka, kuma an zo an baka 100,000 ko 70,000 a ƙarshen wata ba. Ba haka ba ne. Kar ka ce aikin da kake ta yi, sallan da kake ta yi, Allah zai saka maka shine gwargwadon sallan ka, gwargwadon shiga aljannan ka. A Allah sai ya hada da ni'ima tukunna, wannan da falalansa kafin ya kai ka. Kama yastahiqqul makhluqu ala al makhluqi, kaman yadda yake abin da ya cancanta akan bayi dangane da bayi. Ba haka ba ne, haka ba haka abin yake ba wajen Allah madaukakin sarki. Asani, abu na biyu, anna hadha al haqq alladhi tafaddala Allah bihi ala abdihi, wannan hakkin wanda Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka da shi akan bayinsa, huwa haqqun khassun bihi, wani haƙƙi ne wanda yake bance shi shi kadai, la alaqata li ghairihi, babu wani a cikin sa. Fa iza tawassala bihi ghairu mustahiqihi, idan ya zamana wani yayi tawassuli da wannan kan abin da bai cancance shi ba, kana mutawassilan bi amrin ajnabi, to yayi tawassuli da wani al'amari na gefe, la alaqata lahu bi, wanda bai da alaka da shi, la yujdihi shay'an, wannan abu ba zai amfana da shi da komai ba. Wannan kenan. Saboda haka tawassuli da aiki na ƙwarai, ai ba a yi wa Allah tilas dan kai aiki na ƙwarai dan ka ce don wannan aikin dole sai Allah ya maka wani abu. Ba a yi wa Allah haka. La mu'aqqiba li hukmihi, ko ba wanda ya isa masa dole. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Wa amal hadith alladhi fihi, amma hadisin da ya zo wanda yake bayani akan as'aluka bi haqqis sa'ilina, shi ma nan hadisin da'ifi ne. Hadisin ya zo, ina ga ko da akwai bayanin da ya cikin wannan littafin, ya kamata mu karanta shi, ina ga ba laifi. Na Sheikhul Islam a cikin wannan littafi na Qa'idatun Jalila ya kawo da yake cewa wa qad jaa fihi hadithun rawa Ahmad fi musnadihi wa Ibn Majah an Atiya al-Ufiyya. Akwai marwayacin hadisin wanda ake kiransa da suna al-Atiya, shine da'ifi, malamai sun ittifaki akan da'ifancin sa. Yake cewa daga Abi Sa'id al-Khudri an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu allama al-kharij ila salat, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya koyar da mai fita zuwa masallaci an ya kula fi du'a'ihi, ya faɗa cikin addu'ansa ya ce wa as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi mamshaya haza. Wannan hadisin da'ifi ne. Addu'an tafiya masallaci ne fa, wai alama ka taba ji ba, bai inganta ba, hadisi ne wanda yake da'ifi lallai. Yake cewa wa as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj asharran wala bataran wala riya'an wala sum'atan walakin kharajtu ittika'a sakhatika wa ibtiga'a mardatika. Sai ce wannan addu'an wai addu'a ne da ake, ma'anan addu'an mahallu shahid shine wai wa as'aluka bi haqqis sa'ilina alayka, ina roƙonka ya Allah da hakkin masu tambaya a gare ka. Akwai kaman alama muna na ladabi wa Allah cikin wannan. To hadisin ma hadisin ƙarya ne dama, bai ma inganta ba. To kaga mun samu sauƙi. Ya Sheikhul Islam ya ce wannan maganan fa in kana sahihan, in ma wannan maganan sahihi ne, fa haqqus sa'ilina alaihi an yujibahu, hakkin masu tambaya a gare ga Allah shine Allah ya amsa musu, amma ba su yi tilas wa Allah ya karɓa ba. Wa haqqul abidina lahu an yusibahum, amma hakkin bayi a wajen Allah shine Allah ya ba su lada, amma ba sai su masa dole sai ya ba su ladan ba. An gane? Wa huwa haqqun awjabahu ala nafsihi lahu, Allah shine ya wajabta ma kansa wannan, ba wai mutanen ne suka wajabta wa Allah wannan ba. Ina fata an gane. Yana bayani ne ka fahimta da kyau sosai akan cewa Allah madaukakin sarki akan al'amuransa ba masa dole. To shine sai yake cewa wannan hadisin fa huwa hadisun lam yasbut, hadisi ne bai inganta ba, li'anna fi isnadihi ati da ifancin sa, kama qala ba'd al-muhaddisin, kaman yadda da yawa daga cikin malaman hadisi suka tafi akan wannan. Wa ma kana kadhalika, da abin da ya zo akan haka, fa innahu la yutajju bihi, ba za ka ba dalili da maganarsa ba, fi hadhihi al-mas'ala, kan wannan mas'ala al-muhimma wacce take mai muhimmancin gaske, min umuril aqida, al'amarin aqida. Summa innahu laysa fihi tawassul bi haqqi shakhsin muayyan, sannan kuma dama baya cikin shari'a yin tawassuli da haƙƙin wani mutum shi shi kadai, wa inma fihi tawassul bi haqqi sa'ilina umuman. Ana magana ne kan haƙƙin Tawassuli da suke tambaya gaba ɗaya. Wa haqqus sa'ilina al-ijaba kama wa'adahumullahu bi zalika. Hakkin masu tambaya kuma Allah ne alƙawarin zai amsa, ba wai wani ba. Wa huwa haqqun awjabahu Allahu ala nafsihi lahum. Allah shine wanda ya wajabta wa kansa wannan. Lam yujibuhu alaihi ahadun, babu wanda ya wajabta masa wannan. Wa huwa tawassala ilaihi bi wa'dihi as-sadiq. Allah yayi tawassuli da wannan da alƙawarin sa na gaskiya, la bi haqqil makhluqi, ba wai da haƙƙin bayi ba. Wannan kenan. Saboda haka wannan bayani shine bayani da malam yayi. Dukkanin bayanan da ya kamata mu tattaro duka gashi ya tara su a nan wajen. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hukumul isti'anati wal istighasati bil makhluqi, hukuncin neman taimako da neman agaji da bayin Allah. Al-isti'anatu, menene neman taimako? Talabul auni, shine neman taimako, wal mu'azarati, da ƙarfafawa, fil amri, a cikin al'amari. Ka nemi taimako ko ƙarfafawa a cikin wani al'amari, ka nemi taimakon Allah ko ka nemi taimakon wajen wani Allah. Wannan shi ake kira da suna mene? Al-isti'ana. Amma neman taimakon Allah shine daidan din maganar mu. Ina fata an gane. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wal istighasatu, abin da ake nufi da suna al-istighasa shine talabul ghausi, neman agaji. Wa huwa izalatu shiddati, shine kawar da wato ainihin wani tsanani ko damuwa ga wani, amma ba wanda ya isa ya kawar maka da wannan sewa sai Allah. A wajen Allah ake nema. Saboda haka shi yasa muka maimaita, muka sake maimaitawa, ba mu neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Idan mun shiga cikin fitina, ba ma neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah kaɗai muke nema. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Saboda haka malam ya ce walistighasatu, kaga neman agaji, walisti'anatu, kaga neman taimako, bil makhluqi, da wani bawa, ala bil makhluqi, gabayi, ala nau'aini, ya kasu gida biyu. Annau'ul awwal, nau'i da farko shine alisti'anatu, neman taimako, walistighasatu, da neman agaji, bil makhluqi, da bayi, fi ma yaqdiru alaihi, cikin abin da bawa zai iya. Wannan ya halatta. Kar ka ɗauki irin fatawan tsoho. Eh, tsoho mai mutuwa da diwani. Ka san duk duniya idan mutum ya mutu, wanda suke fara ba da shaida akan mutuwansa a karɓa su ne iyalansa. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama, waye ta ba da labarin rasuwansa? Nana Aisha tace ya mutu tsakanin wuyana da kirjina. Ta ba da labarin ƙarshen abin da annabi ya shine aswaki, kuma a hannun ƙaninta Abdurrahman ta karɓa, ta tauna masa ta bashi. Haka ne? Mun yadda ko ba mu yadda ba? Zabiya, uwar gidan tsoho, ita ta ba da labari tsoho da diwani ya mutu, kuma mun yadda. Yawa, mun yadda. Yawa, haka abin yake. Yawa. So saboda haka kowa da ka gani, idan iyalinsa ta ba da labarin mutuwansa, za a gaskata. Haka ne? To mun gaskata. Eh, mun gaskata. Allah ya sa haka aka tafi. Yawa, shine kaji kenan. To saboda haka shi alisti'ana, kar ka yadda ka ɗauki irin isti'anan tsoho. Yace wai yanzu idan gobara ya tashi a gidanka, wa zaka fara kira? Yan fire service ko? Lokacin da su zo, waye ya taimaka maka? To da suka zo, su kenan suka taimaka maka ko cikin abin da za su iya. To shine wai zaka ce wai fadan Allah, ka ce ba za ka nemi taimakon annabi ba. Ka ji wata shegiyar lissafi fa malam. Eh, to su fire service, lokacin da ka kira su, waye baka daman ka kira su? Kuma sannan da suka zo, ai sun zo ne cikin abin da za su iya maka suka zo. Kuma fire service suna raye, ko ba haka ba? Yawa. Kuma da baka kira wayan ba, za su zo? Da ba su zo ba, ba yanda za a yi su sani. To haka kuma shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu ya ce maka ba hakkinsa ba ne, shi ya faɗa. In ka shiga cikin damuwa ka kira Allah, zaka kira.
Yawa, Allah zaka kira, ba manzon Allah ba. To amma aqidan su dake bakar aqida ce, ka gani. Allah ya sawake. Sadaka ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman agaji a wajen kowa sai Allah. Fi ma yaqdiru alai, cikin abin da mutum zai iya ne. Wa haza jaizun, wannan ya halatta. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan ya kamata, wa taqwa, da tsoron Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce fi qissati Musa, a kissan Annabi Musa ya ce fastagasa kullazi min shi'atihi, sai ya agaza ma wanda yake mai da dan kabilan su, alal ladhi min aduhi, akan wanda yake abokin gaban sa ne. An gane? Wa kama yastagisu ar-rajul bi ashabihi fil harb, kamar yadda mutum yake neman agajin dan abokinsa a yayin yaki, wa gairiha, da makamantansu, mimma yaqdiru alaihi al-makhluq, cikin abin da bawa ne zai iya yi. Abin da ba za ka iya ba kuma shikenan. A wasu lokuta ma mutum zai iya neman agajin wanan ya zo, kana ga zai iya, amma ya zo abin ya gagare shi, yana ji yana kallo haka. So nawa za ku abin nan, yara a ƙauye da su tsallaka su shiga cikin ruwa su da ƴan uwansu, yana kallo abokinsa na neman agaji, ya shiga ya ga za a yi mene, za a yi 2-0, za su mutu tare, ya fauce ya fita shi. Agajin da gashi zai iya bayarwa, yana kallo, amma abin ya fi ƙarfinsa, yana ji yana gani wannan zai mutu. Da wannan shine, ina fata an gane. So saboda haka agaji yana shiga babin abin da mutum zai iya, wanda zai yi wannan mutum sai ya bayar. Wanda ba za ka iya ba, wanda babu wanda ya isa maka shi sai wa? Sai Allah. Shine yayin da mota ta zo faɗuwa tana tangal tangal, wannan ba wanda ya isa ya tsare ta sai Allah. Saboda haka Allah yake kira wannan wajen. Ba wanda ya isa ya agaza maka, ba wanda ya isa ya kawo maka taimako sai Allah, ba wanda ya isa ya mene ya agaza maka sai Allah. Saboda haka a duk lokacin da ka shiga damuwa, wa zaka roƙa? Allah za mu roƙa. Yawa, ba za mu roƙi Shehu Tijjani ba, ba za mu roƙi Shehu Inyasi ba. Allah shi kadai za mu roƙa. Wannan shine. Kuma ba za mu nemi agaji a wajen kowa ba. Annabawa dukkaninsu bayan Allah ne. Ina fata an gane. Wannan kenan. Malai ce annau usani, nau'i na biyu wanda yake na ƙarshe, ya ce shine al-istighasatu wal isti'anatu bil makhluqi, neman agaji da neman mene, neman taimako da bayi, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba wanda ya isa iya sai Allah. Kal istighasati wal isti'anati bil amwat, kamar neman agaji da neman taimako a wajen matattu, wal istighasati bil ahya'i, da neman agaji a wajen rayayyu, wal isti'anati bihim, da neman taimakon su, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba su isa su maka komi akai ba sai Allah. Min shifa'il marda, kaman warkar da mara lafiya, ba wanda ya isa baka lafiya sai Allah. Wa idza maritu wa huwa yashfin. Wa tafrijul kurbat, da kuma kawar da damuwoyi, ba wanda ya isa daga ma damuwa sai Allah. Wa daf'i darri, da kuma daga mene, cuta, ba wanda ya isa daga ma cuta sai Allah. Fa hazan nau'u ghairu jaizin, wannan nau'in babu wanda ya isa maka shi sai Allah. Irin ta ne ta jawo akai fatuhu Bauchi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yawa, ta zamo haddul fasil, ta tantance tsakanin munafukan Ahlus sunna ƴan usulubi da masu riko da gaskiya na sunna, ta tantance tsakanin mushrikai a cikin musulunci, tantance tsakanin ƴan bid'a da kuma Ahlus sunna. To shine malai ce huwa shirkun akbar, wallahi babban shirka ne. Duk wanda yake ganin idan ya tashi neman taimako zai hada taimako da wani Allah, mushriki ne shi, arne ne. Ina fata an gane. Wannan kenan. Saboda haka wa karkana fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai wani munafiqun, akwai wani munafiki. Wato wannan munafiki yu'adhi ko yu'dhi almu'minina, yana cutar da mene, da mu'minai, yana cutar da mu'minai. Faqala ba'duhum, sai wasu sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulullah, qumu bina nastaghisu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ku tashi mu je mu nemi agaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min hazal munafika, kan wannan munafikin. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji su, ya ce innahu la yustaghasu bi. Annabi ya ce ba a neman agaji da ni, wa innama yustaghasu billah, ana neman agaji da Allah ne, cikin abin da Allah shi kadai yake iya yi. Ina fata an gane. Saboda ka kar da ku kuskura ka nemi agaji a wajen kowa sai a wajen Allah. Ina fata an gane. Malai ce kariha an yusta'mala hadha al-lafzu fi haqqihi. Annabi yaqi ayi amfani da wannan kalma ta agaji A cikin hakkinsa, face sai da ya cire ta. Yau idan muka zo muka ce musu ku ji tsoron Allah, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. In muka zo muka ce musu ku ji tsoron Allah, ku daina kiran wani Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina hada hakkin Allah da hakkin manzon Allah, sai su ce ana so a raba Allah da annabi. Dama ai Allah daban, annabi daban. Yawa, annabi ya rasu, Allah baya mutuwa. Allah yana annabi na bacci, Allah baya bacci. Annabi yakan yi gengedi, Allah baya yin mene? Baya yin gengedi. Annabi yana aure, Allah baya aure. Annabi na da mata, Allah bayi da mata. Annabi na da ƴaƴa, Allah bayi da ƴaƴa. Yawa, annabi ba a bauta masa, Allah ake bautawa. Sai su ce maka mene? Ai kuna so ku raba Allah da annabi. Ai Allah yana cewa atiullah wa atiur rasul. In kuka zo kiran sallah kuna cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Eh, amma kuma mene? Bauta daban, wa Allah kadai ake yi. Saboda haka baka zama cikakken mai imani sai ya zama Allah yana gaba da kowa. Soyayyarka da Allah tana gaba da kowa. Allah ake fara so kafin tukunna a so manzon Allah. Ina ba ta gane. In ka daidaita son Allah da son manzon Allah daidai, kai mushriki ne. Allah madaukakin sarki ba a hada soyayyarsa da soyayyan wani. Ina ba ta gane. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam muna son sa, muna ƙaunar sa, kuma za mu ba da rayuwarmu a kansa duk wanda ya taba shi. Amma kuma muna son Allah fiye da son da muke yi wa wani, wa manzon Allah. Saboda shi ma manzon Allah wanda ya sa mu so shi din Allah ne. To kaga jahilai, jahilai yan ɗariƙa ba sa gane wannan karatu. Yawa, ba sa gane wannan karatu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka malam ya ce an yustamala hadha al-lafz fi haqqihi wa in kana mimma yaqdiru alayhi fi hayatihi. Koda kuwa annabi yana da iko a rayuwarsa, ai za a iya zuwa da shi a je a yaki wannan mutumin. Himayatan li janibi tauhid, amma annabi yayi haka ne domin ya tsare ɓangaren tauhidi. Wa saddan li zara'i shirki, ya toshe ƙofa da mafaka na shirka. Wa adaban, ya kuma nuna ladabi. Wa tawadu'an, ya kwankar da kansa li rabbi, zuwa ga ubangijinsa. Wa tazira lil umma, kuma ya gargaɗi wa al'umma, li wasa'ili shirki, zuwa ga hanyar da yake zuwa ga shirka, fil aqwali, a cikin magana, wa afali, da ayyuka. Fa idza kana hadha fi ma yaqdiru alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, in dai annabi yana lokacin da yake yana da ikon ya iya yakan wannan munafikin, amma ya ce baya halatta a nemi agaji da shi, fa kaifa yustaghasu bihi ba'da mamatihi? Ta yaya zaka je ka nemi agaji da shi bayan rasuwarsa? Wa yatlubu minhu umur la yaqdiru alaiha illa Allah, kuma a nemi al'amura a wajen annabi wanda ba wanda ya isa wannan sai Allah. Wa idza kana hadha la yajuzu fi haqqihi, in dai wannan bai halatta ba hakkinsa, fa ghayruhu min babi aula, to ga waninsa kuma bai halatta ba gaba ɗaya. Saboda haka ba a neman agajin kowa sai wa? Sai Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, mu tsarkake imaninmu, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah. In mun samu, Allah ne. In mun rasa, Allah ne. Ba wanda ya isa yayi mana in ba Allah ba. Ina fata an gane. Saboda haka in ka yadda da wannan, zaka zauna lafiya a rayuwarka. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana imaninmu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka raba mu da sharrin son zuciya. Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. Ya Ubangiji Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan sunna. Ka raya mu akan sunna. Ka raya ƴaƴan mu akan sunna. Ta ina ya tabawa yake yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah kuma ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Akwai mai tambaya? Na'am. Akwai mai tambaya? Na'am, Malam Idris, na kana daga hannu. Na'am. Mushrikan da in suka shiga tsanani Allah suke kira. Na'am. Amma mushrikan yanzu ko musulmai ya kasa kiran Allah ya koma yana kiran bawan Allah. Wannan ita ce babban bala'i da musiba. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Arama. Game da magana akan cewa dan Allah dan annabi, na'am, magiya bai halatta ba. Baya halatta mutum ya tashi yin magiya ya ce dan Allah dan annabi. Eh, Ya halatta ne kawai ka yi rantsuwa da magiya da Allah kaɗai ake yi. Sai ka ce dan Allah ka bani kaza. Ba a cewa dan Allah dan annabi. Kamar da ba a cewa bijahi rasulillahi, ko kuma ba ni dan sayyidis sadati. Duk wannan shirka ne. Ko kuma mutum a bashi sadaka sai ya ce Allah ya karɓa, Allah ya kai gaban annabi, shirka kenan. Shirka ne wannan. To da waye yake yin aiki ma wani? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da lada ne? Annabi baya ba da lada. Allah ne yake ba da lada, annabi baya ba da lada, ba hakkinsa ba ne wannan. Hakkin Allah ne ya baka lada. Ina ba ta an gane. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin hakkinsa idan ka ba da sadaka ya baka lada. Wa yake ba da lada? Allah ne. Sadaka kuma ibada ce, ibada ma wa ake yi? Annabi ana masa bauta ne? A'a. Annabi ba bauta masa. Bauta wa Allah kadai ake yi. Yawa, ina ba ta an gane. Saboda haka ba shi halatta mutum ya ce dan Allah dan annabi. Kawai in zaka yi rantsuwa, man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Man halafa bighairi llahi faqad ashraka. Duk wanda yayi rantsuwa da wani Allah yayi shirka. Saboda haka ba daidai ba ne ka ce mene? Ka ce dan Allah dan annabi, haramun ne. Ba daidai ba ne ka ce a baka dan sayyidis sadati, haramun ne. Ba daidai ba ne ka ce a baka mene? Allah ya kai gaban annabi, haramun ne. Bijahi rasulillahi haramun ne. Ka ce kawai a baka dan Allah, wannan shine. Allah ya samu dace. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Arama ya san gaibu. Wannan kenan. Na'am. Ba a kiran wannan da sunan gaibu. Ba a kiran shi da suna gaibu wannan. Yawa. Ba a kiransa da suna gaibu. Ai gaibu shine abin da Allah ya ce zalika min amba'il gaibi. Wannan labari ne na gaibu nuhihi ilaika. Muka yi wahayi zuwa gare ka. Ya sani kenan? A'a. Ai bai sani ba ne ai. Shi yasa aka gaya masa, da ya sani kaida bai zama gaibu ba a ramma. Yawa. Wa ma kunta bi janibil garbiyyi iz qadaina ila Musa al-amra. Ful Maryam, duk wayannan kayan gaibu ne Allah madaukakin sarki sai da ya sanar da shi tukunna, bai sani ba. Yawa. Allah ya ce wa 'allamaka ma lam takun wa kana fadlullahi alayka azima. Da bai sani ba, yanzu aka sanar da shi. Shine. Saboda haka ba gaibu ba ne wannan. Yawa. Na'am. Bai ambace su ba. Sosai. Bi alama min as-sa'il. Yawa. Sai an sanar da shi. Yawa. Saboda haka annabi bai san gaibu ba. Maganan ma ai a fili take. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai ya ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khair amma masani yasu. Yawa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Sanin gaibu sai Allah. Na malam bile ce akwai wata aya. Illa Allah. Wallahi ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Wannan kenan. Akwai ayoyi burjik suna nan. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Na'am malam. Na'am. Amin amin. Amin amin. Amin amin amin.
Wani abu da aka ɗauko magana akan aƙida.
Akan aqida.
Juriya kan duk abin da mutum ya same shi koma zuwa ga Allah.
Mutum ya koma zuwa ga Allah.
Lokacin yana gidan yari.
Lokacin da malam yake gidan yari.
Duk wani mutum Tauhidi ta riga ta kai shi.
Da tauhidi ya kai shi. Na'am.
Duk wani mutumin da yake jin ya isa kasan nan, wallahi in ka ce za ka je majalisar cewa yake Allah ya isa. Wallahi Allah zai.
Sosai. Kuma Allah ya da ya fitar da shi. Sosai.
To da lokacin fa duk mu mun kiɗi ne, mun shiga ɗimuwa, amma kullum in ka yi magana da shi, shi ke ƙarfafa ma gwiwa, yana dariya yana ce maka wannan ba komai ba ne.
Sosai. Gaskiya ne.
To da aka kaga zuciyar mutane idan ya kamu, in dai a majalisar nan ne ko malami ko jahili. Dan wani ya samu ɗaukaka ko wani ya samu kaza, ya zama ka karaya, to ai ka riga ka sauka akan karantarwar da aka yi.
Shi lamari na Allah subhanahu wataala, sunna na Allah madaukakin sarki, duk lokacin da ka maida al'amarinka zuwa gare shi, to shi kuma a lokacin yake zame maka ginshiki. Yakan karɓi fadan ma yayi.
To da zarar lokacin da Allah kuma ya zame maka ginshiki, to kana taka kowa ka wuce, ba wanda ya isa, saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya zama ma ginshiki gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Yawa, to saboda haka sai ka taka kowa ba kowa, ka taka kuma komi ba komi. Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki yana nan malam. Mu dogara ga Allah kawai. In ka dogara ga Allah sai ka huta. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ya sa mu wanye lafiya. Arama, tambaya na ƙarshe. Na'am.
Zahiri da batini.
Na'am.
Ana kuma samun
A wannan ai karatu ne malam kake nema mai zaman gashin kansa malam. Sai mun zo karatu. Akwai bayani a gaba can, za mu zo mu tarar da shi, magana akan yan bid'a, yayi magana akan wannan. Na'am.
Magana na da wasu sun shiga, wasu ba suke iya kiran Inyasi.
Suke iya kiran Inyasi.
Yawwa, dan akwai, ni dai ban je wajen ba.
Na'am.
Wani irin ana ruwa irin na damunan nan.
Na'am.
To mai mota ya zo zai wuce, su kuma za su zo su Yawwa, kawai ba su lura ba suka haɗu.
Su kuma sun zo wucewa. Na'am. Na'am.
Ni dai ban fita ba, ina ruwa wanda suka fito ne suka zo suke ba mu labari, saboda mu muke tsaye da su.
Na'am.
Sun je za su ɗaga shi, saboda abin da ya samu ba fita ba, sun fita da yawa. Sun je sun ɗaga shi za su sa shi a mota, kawai ya karya a kafa. Sai suka ji na kiran Inyasi.
Yana kiran Inyasi.
Eh, ina ce in ka yana nan ba
Sai su sake shi. Eh mana. Sai su sake shi. Su sake shi ko su masa nasiha. Ko su riƙe shi su masa nasiha, su ce masa, to ka ji tsoron Allah. Allah ake kira a nan wajen, ba Inyasi ba. Wallahi malam, ai mutanen Inyasiya da kake kallon su sun cutar da mutane. Sun cutar da musulunci, sun cutar da musulunci, sun cutar da kuma mutane da bayin Allah. Yasa shi addinin Tijaniya daban, musulunci daban. Amma sun iya dodorido da cin hatsi wa mutane. Sai zo suna ƙarya wa mutane a matsayin su suke addu'a ƙasa ta zauna lafiya, su ne suke manne da 'yan siyasa. Wai ka tuna min da wani abu ma. A ya kamata in yi kusa akan wani abu. Eh, ka taba min wani abu ne, ka tuna min, lokaci ne shi yasa da na bashi ma. Akwai, ka san 'yan ɗariƙa su jam'iyyar su bata mutuwa. Kuma duk lokacin da suka kama hanya, duk wani ɗan siyasa da 'yan ɗariƙa da 'yan madakila, jam'iyyar su bata mutuwa. 'Yan ɗariƙa, duk wani ɗan siyasa idan ya zo da su ci da shi, kuma ba za su, duk da cewa da yawan su ma ba su da mene, ba su da katin zaɓe a hannunsu, kuma ba sa zaɓe. Dan a aƙidan Shehu Tijjani, na faɗi wannan maganar, na fasa ƙwai ne mai ɗoyi da na yi bayani akan ta, cewa aƙidan Shehu Tijjani, duk wanda ya yi zaɓe, ya je ya zaɓi wani da shugaban ƙasa mai ci da yake ci ƙarƙashin democracy, to kafiri ne kai, kafiri ne kai sosai. Haka yake. Kaga a cikin wannan littafin, gashi na cikin wannan littafin su ne ai, hazihi risalatu tambi ta, wato ainihin hazihi risalatu tanbihin nubaha'i laylan yaftaru bi aqwali sufaha. A barin dan karanta muku kuji. Ka san na ga sun leka wajen shugaban kasa ne, bari daye musu zani a kasuwa. Sun je, ka san da su da yan madakila, jam'iyyar su bata mutuwa. Dan madakila fa baya zaɓe, ba zai yi zaɓe ba, dan zaɓe a wajensa menene? Haramun ne. To amma zai bari sai dan siyasan ya ci gwamna ko ya ci sanata ko ya ci dan majalisa, sai ya zo ya rabo kuda. Eh, kaska kenan, kaska. Sai su zo kaska raɓi mai jini, sai su zo, ku da kuka je kuka sha layi kuka zaɓi wannan sanatan dan ya zo ya muku gyara a constituency ku, kuna yin magan kiyoyi ne. Su kuma yaransu in ka koma zaka ga yadda ka san ƴaƴan awaki haka suke. Yawa, ba sa su jam'iyyar su bata mutuwa. Idan kuma ba haka ba ne, muna kalubalantar duk wani dan madakila a ƙasar nan ya fito da katin zaɓensa ya gwada, kuma ya faɗi inda akwatin zaɓensa yake. Amma saboda sharrin 'yan madakila, 'yan madakila da kake kallon su, saboda sharrin su, su jam'iyyar su bata mutuwa. Za ku je ku zaɓi ɗan takara, ya zo bai muku aiki ba, sai kun zo da ku masa hisabi a mimbari, sai su fito su ce khawarijanci ne, sai su ce ku ƴan khawarij ne, su nemi su manna muku mene? Maganan khawarijanci.
Haka suke yi, kuma haka suka yi wa malam wallahi. Yawa, kowa ya sani malam yakan fito ya ce ku je ku yi zaɓe, kuma kowa ya san malam na zaɓe, ko abin nan ɗinsa na nan Dutsen Tanshi. Yawa, yana nan a nan primary school, a nan yake yin zaɓensa. To yan madakila da ku da shugabannin ku, ina kuke zaɓe? Shin ɗan siyasa akwai gatan da daka masa irin gatan da ya wuce ka zaɓe shi? To ba su da ƙuri'a, sai dai idan kun ci, ku da kuka je kuka zaɓe su, kuka sha rana da 'ya'yanku da matanku, sai zo su haɗa ku faɗa da gwamnati. Yawa, wannan shine mafi girman zaluncin ɗan madakila. Yawa, saboda dama ka san ita madakila ƙungiya ce ta siyasa. Yawa, ƙungiya ce ta neman kuɗi. Yawa, ƙungiyan jarhu kenan, jama'atu tajrihi. Su kowa bai iya ba ne sai su. Shine Allah ya kyauta. To daga cikin a nan wajen da ƴan madakila da ƴan ɗariƙa haɗin su ya haɗu a nan wajen. Shi ɗan ɗariƙa bai da katin zaɓe. Yawa, hasali ma abin da Shehu Tijjani ya faɗa gashi na cikin wannan littafin, ya ce wa qad qala sayyidina ash-Shaykh Tijjani radiyallahu anhu hukamul Jazair kulluhum kuffarun. Qalahu fihim li'annahum yuqaddimuna qawaninahum ala qanun ash-shar'i wa yahkumuna bighairi ma anzala Allah. Shehu Tijjani ne ya ce dukkanin shugabannin da suke Jazair duk kafurai ne. Me yasa? Yace saboda suna gabatar da constitution akan mene? Akan abin da Allah ya saukar. To wali mai jan kyalle, me kai ka wajen shugaban constitution? Me kai ka? Kai da Shehu Tijjani ya ce kafiri abin nan ne, kafiri ne, me kai ka wajen shi? To ka gani? To amma shugabanni da saboda ba su da tunani, ko kuma in ce ba su san da yawa abin da yake cikin littattafan su ba, shine sai a zo maulidi ya taso, a je a ebi kuɗin al'umma zuwa ɗauka a ba su, alhalin shehunsu ya tabbatar da cewa kafurai ne ma fa su wa'annan gwamnonin shi a mizaninsa. Shugabannin ƙasan nan da suke amfani da constitution, a mizanin Shehu Tijjani ku kafurai ne. Ya kamata ku san wannan. Yasa duk duniya babu wanda babu aqidan da take saurin kafirta mutane irin aqidan Tijjaniya, baka sani ba. Tamaraini ne da renin wasan su dawo sai su ce maka mene, wai Ahlus sunna ne suke kafirta mutane. Yawa, to shine. So saboda haka kaga da yan Tijjaniya da yan madakila suna mana rashin adalci a ƙasar nan. Mu ne za mu je mu sha rana mu zaɓi wa? Mu zaɓi shugabanni. Kuma constitution ɗin ƙasan ita ta ba da dama idan shugaban bai aiki ba mu kalubalance shi. A constitution ɗin ƙasan nan an ba da dama ku zo ku masa hisabi, amma me aka ce? Kar ku ci mutuncinsa, amma ku masa hisabi. Shin jahilai a gidajen rediyo ba sa fitowa suna kalubalantar su, suna adawa? Amma ƴan madakila a wajen su wayannan ba abun zagi ba ne, sai malamai idan sun yi saboda son zuciya. To dan ƴan madakila, ku fito ku gwada ƙuri'unku, ku fito ku gaya mana inda polling unit ɗinku yake, ku fito ku gwada inda akwatin zaɓen ku yake da ku da malaman ku, idan ku ba ƴaƴan awaki ba ne sosai. Ku fito ku zo ku gwada. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka kaga ƴan madakila da ƴan ɗariƙa suna rashin adalci wa Ahlus sunna masu zaɓe a ƙasar nan. Ya kamata shugabannin ƙasar nan su san wannan. Ƴan madakila ba sa zaɓe, amma idan an ci su suke fara zuwa gidan gwamnati, su ne a gaba. Yawa, su ne a gaba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kuma ka koma aqidan su akan zaɓe, irin aqidan na Suleja ne. Yawa, shine Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Mu dakata haka insha Allah ta'ala. Wannan shine saƙon da nake so in san dama. Ƴan ɗariƙa sun iya ci da buguzun. Yawa, za su ɓuya bayan mene? Bayan abin nan ne, sai an gama sai ka gansu wajen shugaban ƙasa, sai an gama ka gansu wajen gwamna. Alhalin kuma abin da shehunsu ya faɗa shine gwamnan da yake amfani da constitution arne ne. Abinda shehunsu ya faɗa shine shugaban ƙasan da ke amfani da constitution arne ne. To wali mai jan kalle, me kai ka wajen? Me ka je yi? Me ka je yi? Ka kafirce wa Shehu Tijjani? Ka kafirce wa Shehu Tijjani ko? Wannan magana yana nan a cikin Al-Ifada al-Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, wannan malami kwatin ɗinsa ya kawo shi a cikin wannan littafi.
Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi ikamati al-islam. Subhana rabbika rabbil izzati amma.